Yadda za ka zama ambassador a ShareIt Lite. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar dai yadda kuka sani, application na ShareIt Lite application ne da ake samun kuɗi da shi, wanda tuni dai mutane suke ta amfani da shi wajen samun kati da kuma samun kuɗi a cikinsa. Wanda application ne da aka ɗau lokaci ana ta amfani da shi tun daga lokacin da suka fara har zuwa yanzu ana kan samun kuɗi da shi, sannan suna fidda tsare-tsare a cikinsa wanda zai ƙara baka damar da zaka dinga samun kuɗi. To yanzu haka sun fitar da wata dama wadda zaka zama ambassador. Idan aka ce ambassador, shine kamar jakadan su, ko a ce wakilin su, ko kuma ma'aikacin su, wanda zaka zama ma'aikacin su, zaka na gayyato wa mutane ana biyan ka kuɗi. Ba wai ana biyan ka kati ba ne. Hanyoyin biyan kuɗin sun kasu kashi uku. Ko dai a biya ka kuɗi, ko a biya ka kati, ko kuma a biya ka dala ta hanyar amfani da PayPal kenan. To wannan hanyoyin sun fitar da shi ne domin jin daɗin masu amfani da application. Saboda haka kai ma ko ke ma ko ma waye zai iya zama ambassador muddin dai kana amfani da application ɗin. To kamar yadda aka saba, bayan application ya buɗe za a shiga nan ne kamar yadda kowanne ya sani. Idan an shiga nan, to a cikin nan tsare-tsaren su yake kamar yadda ake gani. To akwai abubuwa da dama a cikinsu, misali kamar irin su Crazy Chest ɗin nan, sannan kuma akwai su hanyar da aka shiga nan lucky spin ɗin nan, shi ma ka fasa ka samu box kamar dai yadda aka sani. Sannan kuma akwai nan inda aka rubuta inviting, inda zaka shiga domin ka samu code ɗinka. To yanzu sun fidda wannan, idan kun lura da babu shi, kwanan nan suka sako da shi wannan waje da kuke gani wanda aka rubuta start AMA journey ɗin nan. To nan shine wurin zama ambassador. To amma kafin ka zama ambassador ɗin, dole ya kasance kana da mutane guda biyar, ko in ce ka taɓa gayyatowa mutane guda biyar sun yi amfani da wannan application ɗin ta hanyar amfani da link ɗinka. To idan ya kasance haka, shine za ka samu damar zama ambassador a shi wannan application na ShareIt Lite. To idan ya kasance ka yi amfani da referral link ɗinka ko code ɗinka, ka gayyato mutane biyar ko ka taɓa gayyata, to kai tsaye kawai sai ka shigo nan. Da ka shigo nan kamar haka, nan shine inda za ka zama ambassador ɗin, wato kamar ma'aikacin su kenan. To nan inda aka rubuta rules ɗin nan, a nan dokokin su suke na zama ambassador. Yana da kyau ka shiga sai ka karanta su a hankali domin ka fahimci abubuwan da ake buƙata wajen zama ambassador ɗin. Bayan ka gama karantawa, to sai ka dawo kuma ka yi apply. To zan ɗan yi ƙarin bayani game da shi tsarin ambassador. Yanda tsarin ambassador ɗin nasu yake shine, da farko dole ya kasance ka gayyaci mutum biyar. Idan ka gayyaci mutum biyar, to shine aka samu damar zama ambassador ɗin. Baya da haka kuma, duk mutum ɗaya idan ka gayyata za su na baka, idan har ka apply na ambassador suka yi approve ɗinka, wato suka karɓe ka, to duk mutum ɗaya da ka gayyato kana da kimanin ₦250 wanda za su na ajiye ma ita, wanda daga ƙarshe kuma duk sati suna biya. Idan har ka gayyaci mutum, suna so ka a cikin sati ɗaya ka gayyaci kamar mutum 10, su sai su baka 250 hamsin sau 10 kenan, adadin mutanen da ka gayyata. To wannan shi kuɗin da za su baka shi kuɗi ne na matsayinka na ma'aikacin su kenan. Sannan kuma a can gefe guda, kowane mutum ɗaya idan ka gayyata, dama kana da box guda 20, sannan kuma kana da point ko in ce diamond guda dubu wajen biyar da wani abu wanda ya kai ₦50. To wancan daban, wannan ma daban, za a baka a can sannan kuma za a baka a nan. Sannan kuma hanyoyin tura kuɗin, ko in ce karɓan kuɗin, za su iya biyan ka ta kati ne, sannan kuma za su iya biyan ka ta hanyar amfani da PayPal, ko kuma su tura maka ta account number taka. Yayin da ka yi apply na wannan ambassador, wato ka nema suka yi approve ɗinka, to daga nan za su buƙaci bayananka kamar bayanan bankin ka da sauransu, wanda shi ne za ka cike, kuma idan lokaci ya yi su biya ka. Idan a cikin sati baka haɗa wannan mutane 10 da suke so ba, to za su ajiye ma sauran mutanen da ka gayyato. Misali ka gayyato mutum bakwai, to sai su ajiye ma zuwa wani sati, idan ka ƙaro uku ko ya haɗa kan nan, sai su haɗa sai su turo maka kuɗinka. Suna biya duk bayan sati ɗaya ne kuma idan ka inviting na mutum 10. Sannan kowane mutum ɗaya suna biyan naira kimanin kuɗi 250 wanda za a biya ka a ƙarshen sati. Sannan kuma za su yi maka message ne kan cewa ka gayyaci mutane kaza, sannan ga adadin kuɗin naka, ko su turo maka shi direct ta account ɗinka. To yanda za ka yi shi ne, da farko za ka shiga nan inda aka rubuta apply. Yawwa, sannan kuma akwai suna so ka gayyato mutane, shi ma akwai wani kyauta da za su baka, wato su baka box guda 1000. Shi kuma idan ka gayyato mutane kimanin 1000, shine za su baka box guda a kimanin 10 za su baka box. Yanda inviting ɗin yake shine, bayan ka yi apply ɗin sun karɓe ka, to za ka je ka ɗauki referral code ɗinka ne, sai kuma ka tura waɗanda kake so su yi rijista. Idan suka yi rijista suka yi amfani da code ɗin naka, to shine ka gayyace su. Yanda za a apply ɗin shine, za ka shiga nan inda aka rubuta apply, sai ka danna. Da ka danna, to ga yanda shafin yake, za ya buɗe ma kamar haka. Nan akwai inda za ka sa sunanka, nan akwai WhatsApp number ka, Sannan nan akwai NIN number ka. NIN number shine katin ɗan ƙasa, wannan lambobin na jikin katin ɗan ƙasa. Sai kuma nan akwai date of birth, sannan nan akwai title, sai kuma ka yi submitting. To bayan ka yi submitting, zai kasance yana pending, wanda daga bisani sai su duba su gani idan ka cancanta, sun ga akwai hanyoyin da aka na gayyato musu mutane, to shikenan, daga nan kuma sai su baka dama, wato ka zama ambassador ɗin nasu. To bayan ka zama ambassador ɗin, sai ka shigo nan kamar yadda kake gani da aka rubuta invite, sai ka duba. Idan ya buɗe, akwai wani code, kowa akwai nasa code ɗin. Wato nan ni yanzu nawa shine 77284, shine code ɗin nawa. So sai ka yi amfani da shi wannan code ɗin naka. Dukkan wanda ya rijista ko karɓi wayar wani kamar rijista, sai ka shiga nan friends code ɗin nan, sai ka shiga, sai ka sa code ɗin naka a nan. To idan ka yi haka, ka invite mutum ɗaya, za su baka bonus ɗin nan da kuke gani, ko in ce diamond ɗin nan guda 50,000. Sannan za su baka box guda 20. Sannan kuma ta ɓangaren cancan da kai ambassador ne, za su na baka kimanin 250, domin kai ambassador ne, ka zama ambassador. Saboda haka wannan ita ce hanyar da aka zama ɗaya daga cikin wanda kake wakilin su ko kuma kake jakadan su, ko in ce dai ma'aikacin su kenan. To sai ka bi wannan hanyar domin zama ambassador ɗin. To da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Ƙarshen wannan bidiyo kenan. Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya sa mu dace. Sannan kuma kada a manta, ga waɗanda ba su yi rijista ba, akwai link na shi wannan bidiyo tun daga farkon yadda aka yi rijista har zuwa ƙarshen, wato yadda za ka yi rijista a cikin wannan application ga waɗanda ba su yi ba, sai su duba domin su yi rijista. So waɗanda kuma suke so su zama ambassador ɗin, sai su yi amfani da wannan hanyar domin zama ambassador, saboda hanya ce da za ake samun kuɗi sosai da sosai. Da sai sun duba sun ga cancantar ka sannan su sa ka a matsayin ambassador. To amma yanzu sun buɗe shi wa kowa da kowa, dukkanin wani wanda zai iya ya san zai gayyaci mutane kuma yake da hanyoyin da zai nemo mutane, to zai yi amfani da wannan hanyar domin ya zama ambassador. Kun ga ba iya kati kawai za ka cire ba, har kuɗi za ka na iya samu da shi wannan application na Share It Like. Za ka samu kuɗi ko ka samu kati, hanyar dai da ka so. In ta kati kake so su biya ka kuɗin inviting ɗin naka, to in ma ta kuɗi kake so su biya ka ta account ɗinka, to bayan ka gama zama ambassador ɗin, to dama ka sa number ka ta WhatsApp, to za su ma magana a WhatsApp. Idan su ma magana a WhatsApp, sai su turo maka sharuɗa da kuma bayanai game da shi tsarin ambassador ɗin da kuma hanyoyin da za ka bi. Sannan sai su karɓi bayananka kamar su account number ka, wanda a nan ne suna tura ma kuɗi da dai sauransu. To wannan dai ita ce hanyar da za a bi a zama ambassador. Da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo yana ƙasan sa, sai a shiga. Sannan kuma referral code ɗin namu shine 7284. Mun gode, Allah ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.